Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana.
Refresh your wardrobe
A cikin shirin za a ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa Rasha na neman zamewa Faransa da sauran ƙasashen Turai ƙarfen ƙafa. Shugaba Trump na Amurka ya umarci Hamas ta gaggauta sakin kaf sauran Isra'ila wanda take riƙe da su a Gaza, tare da barazanar cewa za ta ɗanɗana kuɗar ta muddin ta bijire. A Najeriya, al'umma a jihar Zamfara sun shiga yanayi na damuwa da kaduwa bayan wani ƙazaman harin bindiga da ya sanadin rayuka da jikata da dama a Bukuyum.
Mun sha faɗi cewa yankin Bukuyum babu zaman lafiya. To a hakikanin gaskiya, wannan yankin namu, wallahi tallahi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane suna cikin kaduwa da razana.
Tsofaffin 'yan majalisa a Najeriya na mayar da martani yayin da ake dakon rahoton binciken kwamitin da'a na Majalisar Dattijan Kasar kan zargin da Sanata Natasha tewa shugaban majalisar Godswill Akpabio cewa ya nemi ya yi lalata da ita.
Wannan al'amarin dai bai yi daɗi ba. Ita majalisa tana da doka. To a lokacin da wannan abun ya faru, ya kamata da a ce ita ta bi wannan doka tukun ta gabatar da korafinta gaban majalisa kafin ta fita waje ta yi magana.
A jamhuriyar Nijar za a ji yadda wani attajiri ya gwangwaje ɗalibai da miliyoyin kuɗaɗe domin kalacen watan azumin Ramadana. To amma kafin mu je ga waɗannan rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Emmanuel Macron ya gargaɗin cewa Rasha na neman zamewa Faransa da sauran ƙasashen Turai ƙarfen ƙafa, kuma ya zama dole su ɗau matakai domin kare kansu da tsaro. A wani jawabi da gabatar kai tsaye ta kafar talabijin, ya ce dole ƙasashen Turai su shirya da kuma sa ransu cewa ba lallai Amurka ta ci gaba da mara musu baya ko taimaka musu ba. Ya ce kada su naɗe hannu makomar nahiyarsu ta kasance a hannun gwamnatin Washington ko Moscow.
He's trying to sensitize the French people to the need for massive
Wakilin BBC ya ce yana ƙoƙarin wayar da kan 'yan ƙasarsa domin ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa fannin tsaro, ƙara kuɗaɗen haraji da kuma tabbatar da zaman lafiya a nahiyar Turai baki ɗaya, musamman a wannan lokaci da suke shirin gudanar da babban taro kan tsaro a Turai. Jami'ai a Ukraine sun ce mutane biyu sun mutu a wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wani otel da ke birnin Kryvyi, mahaifar shugaba Zelensky. Akwai kuma mutane 29 da aka jikkata. Masu aikin ceto na ƙoƙarin zaƙulo masu sauran numfashi a baraguzan gine-gine. Wannan hari na zuwa ne sa'o'i bayan Amurka ta tabbatar da cewa ta daina musayar bayanan sirri da Ukraine, wanda hakan zai kasance babban ƙalubale matuƙa ga Ukraine wajen iya daƙile hare-haren Rasha.
Many of Mr. Trump's Republicans see his hard line as a way of leveraging Europe.
Wakilin BBC ya ce 'yan Republican da dama na ganin Trump na ɗaukan waɗannan matakai ne masu tsauri domin Turai ta koyi riƙe kanta. Shugaba Trump ya umarci Hamas ta gaggauta sakin kaf sauran Isra'ilawan da take riƙe da su a Gaza, tare da barazanar cewa za ta ɗanɗana kodar ta muddin ta bijire. Ya kuma yi kira ga shugabannin Hamas su fice daga yankunan Falasɗinawa. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Amurka ya gargaɗi al'ummar Gaza cewa za su rasa rayukansu muddin aka ci gaba da amfani da su wajen riƙe Isra'ilawa a yankin.
A senior Hamas official has told the BBC two direct meetings took place in Qatar.
Wakilin BBC ya ce wani jigo a Hamas ya shaida BBC cewa an tattauna kai tsaye tsakanin wakilan fadar White House ta Amurka da jagororin Hamas a Qatar kan sakin sauran Isra'ilawan da ke hannunsu. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta dakatar da shiga ƙasar ta yawon buɗe ido, matakin da ke zuwa ƙasar mako 2 da amincewar rukuni na farko na baƙi daga ƙetare shiga ƙasar a karon farko bayan shekaru 5. Kamfanonin da suka shirya wa mutane tafiya zuwa birnin Rason da ke arewa maso gabashin ƙasar kusa da iyakar China, an shaida musu cewa an soke shigar mutanen ƙasar zuwa nan gaba. Gwamnatin Pyongyang dai bata bayyana dalilanta na ɗaukan wannan mataki ba. Jami'an kwana-kwana na ƙoƙarin shawo kan wata gobara da ke ci yau kwanaki 3 a birnin Peru Lima. Gobara ta tashi ne a wani rumbun ajiya mara izini, daga bisani kuma ta yaɗu zuwa gine-gine da ke maƙwabtaka tare da tafka mummunan barna. Babu da ya rahoton rasa rayuka, amma mutane da dama sun rasa gidajensu. Ana amfani da manyan motoci wajen kai ruwa yankin da gobarar ke ci gaba da ci saboda ƙarancin ruwa da ake fama da shi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu suma daga Faransa, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gargaɗin cewa Faransa da Turai sun shiga wani sabon zamani wanda ke buƙatar ɗaukar babban mataki mafi girma da bata taɓa gani ba cikin shekaru. Mr. Macron na mayar da martani ne kan sauya manufofin Amurka kan yaƙin Ukraine da kuma barazanar Amurka kan ƙara harajin kasuwanci a Turai. Ga Awwal Janyo da ƙarin bayani.
A wani jawabinsa ta talabijin, Mr. Macron ya ce ya kamata Tarayyar Turai ta sauya tunani. A cewarsa, Amurka yanzu ba abin dogaro ba ce, yana mai jaddada barazanar Rasha ga tsaron Turai.
Nous avons dès le premier jour décidé de soutenir l'Ukraine.
Ya ce tun a farko mun amince mu goyi bayan Ukraine da kuma ƙaƙaba takunkumi ga Rasha, kuma mun yi abin da ya dace domin baya ga mutanen Ukraine na yaƙi ne don 'yanci, amma tsaronmu ma na fuskantar barazana. Idan dai har wata ƙasa za ta afka wa makwabciyarmu, hakan ya nuna ba mu da tabbas.
Et la paix ne peut plus être garantie sur notre continent même.
Mr. Macron ya kuma ce dole a amince cewa Amurka ba ta da tabbas game da manufofinta kan Ukraine, don haka dole a san da haka.
Mais compte tenu de l'évolution des menaces, de cette accélération que je viens de décrire.
Ya ce a makon gobe za a tara manyan hafsoshin tsaro domin tattauna wannan batu da kuma fito da hanyoyin samar da zaman lafiya wanda muka shirya wa Ukraine da sauran aminanmu na Turai. Yana fatan Amurka za ta goyi bayan wannan yunkurin.
Investissements qui exigent de mobiliser des financements privés.
A yau ne dai shugabannin Turai za su gana a Brussels domin tattauna batun Ukraine da kuma tsaro.
A gaida Awwal Yau da wannan rahoton. Sashen Hausa na BBC ake sauraro kai tsaye. To nan gaba kaɗan a yau ake sa ran kwamitin ɗa'a na Majalisar Dattawan Najeriya zai miƙa rahotonsa kan binciken da ya game da zargin da 'yar majalisar dattawa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta cewa shugaban majalisar ya nemi yin lalata da ita. A jiya ne dai 'yar majalisar ta miƙa zargin nata a rubuce ga kwamitin bayan da shugaban majalisar dattijan Godswill Akpabio ya musanta wannan zargi a gaban majalisar. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Sanata Bala Ibni na Allah, wani tsohon ɗan majalisar dattawa kana lauya, domin jin yadda yake kallon wannan batu.
To, wannan al'amarin dai bai yi daɗi ba, saboda ita majalisa tana da doka a wanda ake kira Senate rules. To kuma a wannan dokan an ƙara wata doka wanda ake ce ma legislative privileges, wato hakkin da aka ba ɗan majalisa. To a lokacin da wannan abun ya faru, ya kamata da a ce ita ta bi wannan doka tukun ta gabatar da korafinta gaban majalisa yadda waɗannan rules suka gabatar kafin ta fita waje ta yi magana. To yanzu sai aka wayi gari cewa kamar an riga malam masallaci. To aibin da zai jawo shine za a bata sunan majalisa, za a kuma kawo sunan ya zama lalatacce ga idon jama'a.
To yanzu gashi an ce ana son a miƙa batun ga kwamitin ɗa'a na ita majalisar dattawa. Kamar menene zai faru idan ƙaddara aka ce an bincika an gano zargin da take shi shugaban majalisar dattawa gaskiya ne?
Eh to, ba zan ɓoye maka ba, da wuya wannan kwamitin ya fito da cewa zancen da take yi a gaskiya ne. A da ni da kai mun san yadda abubuwa suke tafiya a ƙasa. A wannan kwamitin dai, kwamitin shi Senate President ya laƙa shi. So ga doka bai kamata a ce wannan kwamitin yana iya determining waɗannan abubuwa ba. Amma abun da na sani, a majalisoci irin na duniya, idan irin wannan abun ya faru, za a kira mai tsawatawa na minority party da marasa rinjaye, za a kuma kira shi chief whip na ita jam'iyya mai ci, za a kira duk wani shugaba na wata jam'iyya wanda take da representation a nan a majalisa. To sai a yi su su ne ad hoc committee. To kaga su akwai sign din cewa za su yi adalci, tunda akwai 'yan adawa da sauransu duka aka yi mixing. To su waɗannan suna iya determining wannan magana bisa ga abin da doka ta ce.
To misali yanzu idan aka bi wannan ƙa'idar, aka kafa wannan kwamitin wucin gadi da ka kira ad hoc committee, kuma aka ce ya bincika ya gano waɗannan zarge-zargen gaskiya ne, me zai faru da shi shugaban majalisar dattawa?
Unfortunately, kaman a Najeriya babu moral conduct, babu kiyaye kima ga harkan gabatar da gwamnati. Amma in wuraren da ake da wannan ne, to ya kamata sai a kira shi shugaban cewa don a ceto sunan majalisa. Sai a yi kira gare shi cewa ya sauka don a samu wani wanda ake ganin cewa zai iya mai da martaban majalisa.
Ya ci gaba da shugabanci.
To kuma idan aka san haka ne, misali aka gano ita ce ke da laifi, kamar ƙagine ta yi masa fa?
Eto ita kuma da a doka kuma shine ya kamata a yi shine sai a dakatar da ita da aikin majalisa na wani tsawon lokaci. To amma an ɓata wannan matakin a lokacin da shi Omo Agege aka ce an zarge shi da satar mes, sai ya je kotu. Sai kotu suka ba da hukuncin cewa ba a iya koran sinata daga matsayin shi don ba shi aka kora ba, waɗanda suka zaɓe shi aka kora daga majalisa. Daga wannan kuma ba a yi appeal ba, to sai wannan ya zo ya zama doka. To kaga yanzu ba za a iya koranta ba kenan. To irin waɗannan haɗururan ne da ake gani ya kamata ko da yaushe za a yi hukunci, a yi la'akari da aibin wannan hukuncin da kuma aibin shiga harkar shugabanci da sauransu, shine ba a yi ba.
Sanata Bala Ibni Na Allah kenan, wani tsohon ɗan majalisar dattijai a Najeriya. To har wa yau muna Najeriya, inda al'umma arewacin ƙasar ke nuna damuwa game da ƙaruwar rikicin da ake samu tsakanin iyalai, lamarin da yake kaiwa ana aikata kisa. Wanda na zuwa ne bayan wasu rikice-rikice har uku a gidaje daban-daban da aka samu a baya-bayan a jihar Bauchi, abin da ya kai ga mutuwar wasu mata uku. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Lamarin mutuwar Wasila Abdullahi 'yar shekaru 24 bayan wani faɗa da mijinta kan abincin azumi, da yadda wata uwa ta rasa ranta a cikin wani rikicin da ta yi da ɗan cikinta, da kuma kashe wata mata da ake zargin kishiyarta ta yi, sun sa mutane na tambayar ko me ke faruwa ne a cikin wannan al'umma. Dr. Aliyu Usman Tilde mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a jihar ta Bauchi.
Abubuwa biyu ne, ɗaya shine halin tattalin arziki da ake ciki, koma bayansa iyalai da yawa suna cikin hali na tsanani sosai. To idan aka samu talauci, to laifi da kuma taɓarɓarewar tarbiyya har da kafirci ma duk sai su biyo baya. To idan ba an kai zuciya nesa ba ko kuma akwai ƙwaƙƙwarar tarbiyya, wannan shine dalili na biyu. To sai ka ga nan da nan an aikata aika-aika. Na biyu ɗin, kamar yadda na ce, shine tarbiyya. Ita tarbiyya ita za ta danne zuciyar mutum ko da wani irin hali yake ciki, ya tabbatar da cewa bai yi aikin da na sani ba. To tarbiyya kuma aba ce mai tsada saboda tana buƙatar iyaye, tana buƙatar gida zaunanne wanda yake da kwanciyar hankali da wadata a ciki. Akwai wasu dalilan a baya, akwai yadda aka ɗauki mace a cikin al'ummarmu. Mace ba a bata girma na ɗan adam da haƙƙi irin na ɗan adam yanda ya kamata a yi a cikin al'ummarmu.
Chief Magistrate Safiya Musa, wadda ita ce mataimakiyar shugabar ƙungiyar lauyoyi mata na jihar Bauchi, ta ce suna samun korafe-korafe kan cin zarafi da dama, kuma mata ne suka fi fuskantar cin zarafin saboda rauninsu. Sai dai ta ce kungiyarsu na iya nata ƙoƙarin, kuma ana samun ci gaba a fannin shari'a da samar da adalci ga waɗanda aka ci zarafinsu.
Wani abun ko kuna yin sai kin ga ya ci muku tura, saboda za ki ga wani an fara gagagagaga, in ba mun haɗin ba sai ki ga abubuwan sun taru mana, sai kuma kafin ki ce menene wannan sai ki ji an saki mutum. To sauƙi sauƙin tan yanzu da ike a kungiyancin ana abu, Human Rights za ta shigo, mu za mu shigo, su Ikra Foundation, su wane ne, da kuma wannan Action Aid din da ake haɗuwa under Her Excellency. To ido na kai gaskiya yanzu da ɗan sauƙi, ba kamar in shekarun baya ɗin nan da ake kowa ya yi abin da ya ga dama, kusan yayin babu wani abu da zai faru. Kuma kin ga da irin wa'annan ɗin duk riƙe su ake a gaban ƙananan alƙalai. To wani sai ya yi shekara da shekaru a gidan yari har sai izo inda gabar da za a sake shi ma a ce ba a yi shari'arsa ba. To amma yanzu duka sababbin dokokin Administration of Criminal Justice Law sun zo sun dakatar, yanzu babu abin da ake cewa remand proceedings, kai tsaye dole a tafi da shi high court.
Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi dai ta ce za ta kaddamar da wani gangamin wayar da kai ga masu ruwa da tsaki a jihar domin lalubo inda matsalar take da kuma yadda za a shawo kanta. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Abuja, Najeriya, 6 saura minti 16 agogon GMT, haka lokacin yake a London. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC kuke sauraron wannan shiri. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
To gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar domin jin yadda wani attajiri ya gwangwaje ɗalibai da miliyoyin kuɗaɗe domin kalacin watan azumin Ramadana. Amma yanzu bari shirin ya yada zango a Ghana, inda ministan harkokin wajen ƙasar Ghana ya sanar da kafa cibiyoyin yin fasfo na musamman a birnin Accra da wasu yankunan ƙasar ga maniyyata aikin hajji, inda ake sa ran mahajjata 500 za su tashi daga ƙasar bayan gwamnati ta rage farashin aikin hajjin na bana. Da kafa wannan cibiyoyi ko wannan cibiya na musamman domin taimakawa mutane. Ga rahoton Fahad Adam daga birnin Accra.
A lokacin da yake ƙaddamar da cibiyar samar da fasfo na musamman ga maniyata aikin hajjin bana na ƙasar Ghana, ministan harkokin waje na ƙasar Sam Okudzeto Ablakwa ya ce an kafa cibiyoyin fasfon a.